Da yake jawabi tun da farko, sakataren ƙungiyar ta Arewa Cloud Initiative, Malam Muhammad Nasir, ya ce sun karrama Musa Sule Dutse ne saboda irin ɗawainiya da kuma gudunmawar da yake baiwa al'umma ta fannoni da dama.
Abubuwan da gaskiya tremendously suna da yawa da ba za su kirgu ba. Saboda haka sai muka yi pinpointing ɗinsa wajen maganar taimakawa wajen harkar makarantu, wajen harkar kula da rayuwar yara matasa da ƙananan yara wanda iyayensu less privilege ne, akan taimaka musu, da more especially su nakasassu. Saboda haka sai muka pinpointing ɗinsa out, muka ce to wannan ya cancanci a bashi wannan award.
Da yake mai da jawabi, Honorable Musa Sule Dutse da aka karrama da lambar yabon bayyana farin cikin sa yayi tare da godewa Allah bisa yadda ƙungiyar ta zaɓe shi ɗaya tilo a cikin al'ummar jihar Jigawa.
Wannan ƙungiya Arewa Cloud Initiative, wanda ban san ta ba sosai sai daga baya, ba inda zan iya buɗe baki in nuna godiya ta, abin ya wuce in ce na gode.
Haka kuma ya yi kira ga al'umma su sanya kishin jihar Jigawa a gaba ta hanyar hidimtawa al'umma.
Jigawan ne da aka yi ta, an yi ta ne domin ci gaba. Idan ka ga za a yi wa Jigawa wani abun, in dai kana da dama ka ce kar a yi. Ya kamata mutane su samu kishin rayuwarsu. Ita rayuwa idan ba nan akwai can.
Shi kuwa Wamban Dutse, Alhaji Mustapha Aminu, tsokaci ya yi kan jajircewa da gaskiyar ɗan majalisar tare da buƙatar koyi da shi dangane da manufofinsa na alkhairi wajen bunƙasa rayuwar jama'a.
Kishin jihar Jigawa yake da shi gaba ɗaya. Yana tsayawa akan gaskiya kuma yana jajircewa ko mai zai faru. Kuma wannan hali ne na kirki da ya kamata a kwaikwaya. Ka gaya shugaba kowaye shi gaskiya, ka fita har ga Allah.
Taron da ya samu halartar manyan baƙi daga gurare daban-daban, ciki har da kwamishinan ilimi a matakin farko, Dr. Lawan Yunusa Danzomo, da na kasafin kuɗi da.